So ne ko sha'awa kashi na 9. Mama ce ta ce, "Janna, yi maza ki duba waye yake sallama." Kafin mama ta rufe baki, Musa ya ce, "Ba inda ‘yata za ta je, ko baki ji muryar namiji ba ne da za ki ce ita ta fita bayan ga namiji a nan?" Ya faɗa yana nuna Malam Ridwanu da hannu. Shiru mama ta yi, Janna kuma dama ko yunƙurin tashi ba ta yi ba. Ridwanu kuma mamaki ne ya kama shi jin abin da abokin nashi ya faɗa. Sallamar aka sake yi da ƙarfi wannan karon. Miƙewa Malam Ridwanu ya yi yana amsawa ya nufi ƙofar fita. To masu sauraro, kamar yadda kuka sani, duk wani labari da yake kan tashoshina na Taskar Arewa TV da kuma Zara Lux Hausa Novel, ku sani cewar mallaki na ne ni Fatima Zara. Ban yadda ba, ban amince a sauya min shi ta kowace fuska ba. Na ga wani shi saboda tsabar ƙwarewa ga baki ɗaya channel ɗin nashi ma duka labarai na ne, bidiyo har guda 75 duka nawa ne. To tabbas ka sani idan baka sauke su ba, zan yi reporting ɗin channel ɗinka ga YouTube. Kuma ina ƙara faɗa maka, Allah ya isa ban yafe ba. Ya wani da shan wahala, wani kuma da ƙwace aiki. Ya da haka? Wannan ai zalunci ne. Ka san wahalar da mutum yake sha? Yanzu gashi channel ɗina gaba ɗaya yana yin ƙasa. Wani irin zalunci ne wannan? Wallahi Allah ya isa ban yafe ba. Kuma wallahi zan yi duk yadda zan yi sai na yi reporting ɗin channel ɗinka ga YouTube. Allah ya isa wallahi. Zain kai tsaye gida ya nufo daga sauke Zee da ya yi. Ganin yamma ta yi, yau ma dai kamar kullum ba kowa a falon ƙasa. Hawa benen ya yi har ya nufi ɗakin Momi, sai kuma ya fasa tuna maganar da suka yi da ita ɗazu. Ɗakin shi ya nufa, buɗewa ya shiga bakin shi ɗauke da sallama. Zama ya yi akan kujerar da ke ɗakin wadda take daga gefen gadon shi. Sauke numfashi ya yi, yana kuma jan wani lumshe ido, sai kuma ya buɗe da sauri ganin fuskar yarinyar ɗazu a cikin idanun shi. Tasowa ya daga kishingiɗen da yake jikin kujerar yana mamakin yadda ya kasa cire tunanin yarinyar daga kanshi. Turo ƙofar ɗakin da aka yi ne ya sa ya dawo da kallon shi ga wanda ya buɗe ƙofar. Namra ce fuskar ta ɗauke da murmushi, tana sanye cikin riga da siket da suka kama ta sosai, musamman ma wajen ƙirjinta saboda yadda manyan dukiyar fulaninta suka ciko ta saman wuyan rigar kamar za su fito waje. Takowa ta yi cikin ɗakin tana sakar mishi murmushi. Zama ta yi saman cinyar shi kamar yadda ta saba. Musamman manyan dukiyar fulaninta da suka ciko ta saman wuyan rigar kamar za su fito waje. Takowa ta yi cikin ɗakin tana saukar mishi murmushi. Zama ta yi saman cinyar shi kamar yadda ta saba kamun ƙamshin da take yi ne da ƙofofin hancinsa yana saka shi jin kasala a jikin shi. Hannu ta saka a bayan wuyan shi tana zagaye wuyan nashi da su tana sakar mishi murmushi. Ta ce, "Ya Zain, ka ji abin da Momi ta ce ta yanke a kanmu ko?" Ta faɗa tana shafa mishi gemu tana kuma sosa mishi kunne. Idanun shi a rufe ya ce, "Namra, mai ya kawo ki ɗakina? Ko so kike Momi ta shigo ta same mu a haka?" Wani murmushi ta sake sakan mishi. Ya ce, "Kai yaya Zain, Momi ai ba za ta ce komai ba tunda ka ga aure za mu yi, kuma ka ga jiya abin da muka." Da sauri ya toshe mata baki da nashi yana tsotsa, ita kuwa har da wani lumshe ido tana sake tura mishi harshe a cikin bakin shi. Tallafo kanta yayi da hannun shi ɗaya sai ya tsotsa lips ɗinta da ta shafa kafin ya saki bakin nata yana sake sauke numfashi. Ita kuwa har sannan idanunta a rufe suke, amma har sannan muryar shi murmushi bai bar kan fuskarta ba. "Ki tashi ki fita, kar abin da ya faru jiya ya sake faruwa yau," Zain ya faɗa yana kallon Namra. Buɗe ido ta yi kafin ta ce, "Zain, ni fa amaryarka ce, ka kusa zama mijina, ka ga ba abin da idan ba haka ta sake faruwa ba. 'Cause I'm your wife to be," ta faɗa tana yunƙurin saka hannunta a cikin rigar shi don shafo gashin ƙirjin shi. Hannunta Zain ya riƙe ya miƙar da ita tsaye, shi ma ya miƙe. Ya ce, "Please Namra, kar ki sani jin kunya a idon Momi, and ba na son kina biyo ni ɗaki." "Kai ya Zain, mai yasa to?" Ta faɗa kuma ta ce saboda haka hakan shi kuma ya ce saboda hakan yake so. Ya faɗa yana riƙo hannunta. Kana ta Ya nufi ƙofa da ita, yana zuwa ya buɗe yana jan ta waje da hannun shi kafin ya maida ƙofar ya rufe. Malam Musa. Fitar Malam Ridwani kenan, Malam Musa ya dubi Mama da ke tsaye ya ce, "Kika tura min yarinya da sai yanzu, ina kika tura min yarinya da sai yanzu take dawowa gida?" Ya faɗa yana cije baki alamun yana jin zafin hannun shi. Kallon shi Mama ta yi ta ce, "Don Allah wani irin abu ne haka, kana kwance baka da lafiya amma sai." Shiru ta ganin Malam Ridwani ya shigo tare da masu sallama. Gaisawa suka yi da maman, suka yi mata ya mai jiki, ta wuce ɗaki, Janna ta bi bayanta bayan ta gaida su. "Sannu Malam Musa, ashe haka abu ya faru, Allah ya kiyaye gaba." Ya kuma tsayar a iyana. Malam Musa shi dai shiru yayi, yana bin su da kallo da ba wani shiri yake da su ba. Ubala ba a cewar shi saka idon su yayi yawa da munafurci, har wani suna ya sa wa majalisar su wai Aljazira. Malam Ridwani ne ya ce, "Akwai abin da yake tafe da su zuwa wajenka." Duban su Ubala Ridwani ya ce, "Ku yi mishi bayani shi da Malam Musa." Bin su kawai yake da ido. Gyara zama Ubala ya ce, "Malam Musa, abin da yake tafe da mu wajenka shine, ɗazu muna zaune a majalisa sai yaron wajena ya zo yana faɗa mun ɓarayi sun shiga shagonka. Muka yi mamakin jin ɓarayi sun shiga shagonka da rana ba dare ba. Don tabbatarwa da ni da Malam Gani da kuma Inuwa ya sa muka je ƙofar shagon. Sai dai abun mamakin shine ba ɓarayi ba ne a shagon, mace ce a cikin shagon, kuma ta faɗa mana yadda ta yi har ta shiga shagon." Nan dai su Ubale ya sanar da su abin da Bilkisu ta faɗa musu. Malam Musa da ke kwance yana raba ido bai san yadda aka yi ba, sai ganin shi a zaune lokacin da yake jin wai Inuwa yana can sun baro shi a wajen shagon don tabbatar da tsaro. Gumi ne ya fara karyo mishi, ya fara sake-sake a ran shi na cewa, anya ba tabarmar kunya zan naɗe da hauka ba, ko kuma dai na dage cewa ni ban san ta yadda ta shigar min shago ba ne, ko dai kai ko dai ƙarya ta duk wani abin da ta faɗa zan yi ne. Wayyo ni Musa, da wanne zan ji ne? Da wannan hatsarin da ya same ni ko da wannan masifar da ta tunkaro ni zan ji? "Ina makullin shagon yake?" Ya ji Malam Ridwani yana tambaya. Da sauri ya ce, "Yanzu Ridwanu har ka yarda da abin da suka ce? Eh, kamar baka san ni ba. Ya za a yi da hankalina a ce na kawo wace mace wajen sana'ata? Haba, kai ma ka duba lamarin nan." Ya yi maganar yana tallafo hannun shi da ya karye, jin yana mishi wani zugi. "Musa kenan, ni kuwa na san kai waye kuma na yi imani ba za su maka sharri ba. Dama kallon ka kawai nake ɗazu da kake min faɗa na rufe maka shago, ashe abin da ya sa kake faɗan kenan, na rufe maka abokiyar sharholiyarka a cikin. Ka bani mukullin na ce, idan kuma ba son tonawa kanka asiri kake ba, iyalanka su ji abin da ke faruwa ba." Malam Ridwani ya faɗa yana tashi tsaye, yana kuma miƙa wa Malam Musa hannu alamar ya bashi mukullin. Shiru Malam Musa ya yi, su Ubala ko sai kallon shi suke suna mamakin hali irin nashi. Karkatawa ya yi ya ce wa Ridwanu, "Mukullin yana nan," Malam Musa ya faɗa yana nuna aljihun gefen rigar shi da baki. Hannu Malam Ridwani ya kai ya ɗauko mukullin ya juya yana cewa su Ubala su je, ba tare da sun yi wa Malam Musa sallama ba. Suka sa kai suka fice. Suna dab da fita Hassana ta shigo gidan bayan ta kuma Malam Inusa mai ɗore ne. Nan suka gaisa ya musu ya mai jiki, ita kuwa ta wuce ciki da sauri don ganin jikin baban nasu. Don Jana da ta kira ta ta ce har yanzu ba a gyara karayar hannun nashi ba, kuma hannun ya fara kumbura. Hakan yasa daga inda take aiki ta biyo ta gidan Malam Inusa mai kofi ta sanar da shi, domin shi ma yake faɗa mata ai yanzu su Ɗanladi mai gyaran mota suke sanar da shi, hakan yasa suka taho tare gidan. Suna shiga su kuma su Ubala suka fita don zuwa a buɗe mai gadon zinare da take kulle a shagon Musa. Suna zuwa suka samu Inuwa a bakin ƙofar sai faman huci yake, yana ganin sai tafi da sauri yana tambayar ina mukullin yake, yana wajen waye mukullin. Da mamakin su Ubala suke kallon shi suna faɗin, "Lafiya kuwa Inuwa, mai ya faru?" Bai amsa ba ya ci gaba da tambayar don Allah su bashi mukullin. Malam Ridwani ne ya miƙa mishi mukullin. Wabce mukullin Yaya Inuwa yana juyawa da gudu don zuwa ƙofar shagon ya fara kiciniyar buɗewa cikin sauri da zumuɗi. Tsabar saurin da ya Inuwa yake na ganin ya buɗe shagon har saka mukullin ba daidai ba yake.
Mai gadon zinare jin ana buɗewa ya sa ta shige ciki ta tsaya a tsakiyar shagon tana kallon ƙofar da ake buɗewa, zuciyarta na dokawa da sauri sai sauke numfashi take a jere a jere. Buɗewa ƙofar ta yi, haske ya gauraya shagon duk da duhun magariba ta yi. Haɗa ido suka yi da Yaya Inuwa, take da ta ji numfashinta har wani ɗaukewa take, tana janyo shi da ƙarfi. Ƙofar da ke jikin kantar shagon ya tura ciki shi ma ya biyo ta. Ja da baya mai gadon zinare ta fara yi, Yaya Inuwa yana bin ta yana huci. Ta juya da nufin ta shige sito ɗin da suka sha shagalinsu a ciki kenan, ta ji an kwashe ƙafafunta ta gaba. Gaba ɗaya biyun, ba ta yi aune ba sai jin kanta ta yi ya daki ƙasan simintin da ke shagon da ƙarfi. Wani wawan ihu ta saki tana yunƙurawa za ta tashi, amma kafin ta samu damar hakan ta ji duka ta ko'ina a jikinta. Yaya Inuwa yana mata har da haɗa mata da naushi da bugu da ƙafa. Ita kuwa sai ihun neman taimako take yi tana faɗin a kawo mata agaji, yaya zai kashe ta. Su Malam Ridwan ne suka shigo ciki da sauri jin irin ihun da mai gadon zinare take yi. Ihun da take ya sa mutane fara taruwa a ƙofar shagon. Ubale ne ya riƙe Inuwa yana faɗin, ya haka Inuwa, mai ya kai ka dukan 'yar mutane har kake neman kashe ta da duka haka? Cikin fushi Inuwa ya ƙwace daga riƙon da Ubale ya mishi, yana nuna mai gadon zinare da yatsa yana haki kamar wanda ya yi dambe da ƙatti ya ce, ka duba Ubale ka gani, Bilkisu ce fa ƙanwata, ita ce ba wata ba, ka duba ka gani Ubale, ya faɗa yana kuma kaiwa mai gadon zinare duka da ƙafa. Riƙo shi Ubale ya sake yana sallallami ya ce, amma dai abu bai yi daɗi ba, kuma wallahi Malam Musa bai kyauta mana ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙoƙarin sake fisgewa yayin Inuwa ya sake yi, amma wannan karan sai Malam Ridwani ya kamo hannun shi ya ce, don Allah Malam Inuwa, mu bi abin nan a hankali, kar ka je ka yi mata illa cikin fushi don Allah. Ƙwace hannun shi Inuwa ya yi daga riƙon da Malam Ridwani ya yi mishi ya ce, dama ai haka za ka faɗa tunda abokinka ne shi. Tayu ma halinku ɗaya da dukkan warja ce ya yi mata haka, ai baka ce abu lamarin a cikin sauƙi ba. Inuwa ya faɗa cikin tada jijiyoyin waya kamar zai kai wa Malam Ridwani duka. Cikin kwantar da murya Malam Ridwani ya ce, haba Malam Inuwa, don Allah ka yi haƙuri mu bi dai abin a sannu. Kuma ba ina faɗin haka ba ne don na ɓata maka rai ba, sai don gudun tarawa kanmu jama'a da tonuwar asirinmu baki ɗaya, musamman ita da take mace, ya faɗa yana nuna mai gadon zinare da take durƙushe tana kuka bakinta da goshinta a fashe. Malam Gali ne ya ce, haka ne Inuwa, abu abin a sannu. Kaga har mutane sun fara taruwa suna kallon mu. Shiru ya Inuwa yayi don shi kaɗai ya san irin ƙuncin da zuciyar shi take da gani wai ƙanwar shi ce a shago ake lalata da ita. Rintsa idon shi yayi daga kai shi ya ɗaga kanshi sama yana hana hawayen da ke shirin sauka akan kumatun shi damar haka. Dafa kafaɗar shi Ubale yana ba shi baki. Ridwan kuma yana yi wa mai gadon zinare sannu ganin dukan da ta sha ba na wasa ba ne. Malam Musa. Bayan su Ridwanu sun fita, rasa abin yi yayi yana fatan idan sun buɗe shagon ta fita kar su dawo mishi gida. Yana wannan tunanin ya ji muryar Malam Inusa mai ɗori yana faɗin, asha Malam Musa haka tsautsayi ya auku, sannu kaji, ya faɗa yana duban hannun Malam Musa da ke kumbura. Kai kawai Malam Musa ya ɗaga yana duban Husaina da ke mishi sannu tana share hawaye. To ai sai a yi maza a ɗora hannun kafin ya fi haka tsami ko malam? Malam Inusa ya faɗa har sannan idanun shi na kan hannun Malam Musa. Gyara zama Malam Musa yana duban Malam Inusa ya ce, amma don Allah Malam Inusa ka bi ni a sannu, kaga yanayin jikin dai kai. Kai Malam Inusa ya ɗaga yana kamo hannun Malam Musa da bismillah a bakin shi. Rintsa ido Malam Musa ya jin an kamo mishi hannu ana mishi tofi a hannun. Kafin kuma ya ji Malam Inusa ya murza hannun ta wajen da ya fi kumburi. Wani ihu Malam Musa ya saki yana faɗin, ƙarasa ni za ka yi? Ƙarasa ni ka zo yi Inusa, wayyo za ka kashe ni. Sake ni na fasa gyaran, asibiti zan je. Yana magana hawaye suna sauka daga idanun shi. Cirko-cirko su Janna da Mama suka yi suna kallon Baba da ke ta faman iface-iface yana faɗin ya fasa gyaran. Malam Inusa bai saki hannun nashi ba sai ma ƙara dagewa da yake yana saita ƙashin wajen. Akwai wata channel da nake gani, videos guda 75 ne akan channel ɗin.
Kuma duka wannan bidiyos ɗin gabaki ɗaya labarai na ne. Idan na ce gabaki ɗaya, ina nufin gabaki ɗaya duka guda 75 ɗin nawa ne. Wannan ai zalunci ne. Ya za a yi ni da shan wahala, kai kuma mace ce ko namiji ban sani ba, da ɗaukar labarai na kana sakawa? Ka sani labaran nan fa siya nake yi, ga kuma wahalar recording, ga na editing din ni kaɗai. Amma saboda zalunci sai ka ɗauka kana sakawa a channel ɗinka, wallahi zan yi reporting ɗin channel ɗinka. Kuma masu saurare ku sani, duk wani labari idan ba a kan channel ɗina na Taskar Arewa TV ko kuma Zara Lux Hausa Novel kuka gan shi ba, to ku yi reporting ɗin wannan channel ɗin, ba channel ɗina ba ne ba. Sai da Malam Inusa ya sa su mama suka danna Malam Musa don ƙin tsayawa ya kamar wani ƙaramin yaro. Kuka har da majina. Janna ko saboda takaici ɗaki ta shige ta bar su Husaina a nan tsaye. Godiya mama ta yi wa Malam Inusa bayan ya gama ɗora hannun Malam Musa. Husaina da ta bashi 3,000 ya ƙi karɓa, ya ce ai Malam Musa aboki ne kuma maƙoci, don haka shi saboda Allah ya yi. Haka su mama suka dinga yi mishi godiya har ya tafi, lokacin har wasu masallatan sun tada sallah. Kamar yadda suka saba zama kullum a tsakar gida da daddare idan ba nefa. Haka yau ma suke zaune sun zagaye Malam Musa, mama tana ba shi abinci a baki, don karayar da yayi a hannun dama take. Sallama aka yi daga bakin ƙofar gidan, mama ta dubi Janna ta ce, "Je ki duba ki ga waye." Kafin mata ƙarasa faɗin haka, Malam Musa ya tari numfashinta da faɗin, "Amma dai Maryam baki da hankali wallahi, har sau nawa zan miki kashedi akan tura min yara waje da daddare? Ba ga sasan nan ba, ba za ki tura su ba sai ita da take mace, saboda rashin hankali irin naki." Ta ƙarashe maganar kamar zai kai mata duka. "Haba malam, na ga fa abinci Hassan ɗin suke ci. Ita ce kawai zaune ba abin da take yi, shi yasa na faɗa." Tana ajiye kwanon da ke bashi abinci da shi a ƙasa. Zuciyarta kuma tana jin takaicin irin cin mutuncin da yake mata a gaban yaranta. Zai yi magana ya ji an sake doko wata sallamar. Daga inda yake zaune ya ce, "Ko waye ya shigo kawai." Kafin kuma ya dubi su Janna ya ce, "Ku tashi ku shiga ciki." Tashi suka yi suna shiga ɗaki. Mama ma ta miƙe ta bi su ciki. Sallama aka sake yi daga zauren, ya amsa da faɗin, "Shigo mana." Yana gyara zama. Ɗago kan da zai yi ya ga mutane cikin baƙaƙen kaya su biyu suna zare mishi ido. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kai ne Malam Musa?" Shiru Malam Musa yana tunanin abin da ya haɗa shi da 'yan sanda. "Ya kana ji ana magana ka yi shiru, kai ne Malam Musa?" Ɗan sandan ya sake faɗa ganin Malam Musa ya yi shiru. Cikin sanyin murya ya ce, "Eh, ni ne Malam Musa, amma yallaɓai lafiya kuwa, wani laifi na yi?" Cikin haɗa rai ɗan sandan ya ce, "Idan mun je station za ka ji." Zaro ido Malam Musa yana faɗin, "Yallaɓai, caji ofis kuma ni da bani da lafiya? Ku dube ni fa ku gani, ko tashi ba na iya yi. Wannan hannun nawa kuma ɗori ne aka yi min shi ɗazun nan." Ya faɗa yana nuna hannun shi da ke da karaya. Kallon juna suka yi kafin ɗan sandan ya sake cewa, "Mu ma umarni aka ba mu mu tafi da kai can. Ba mu da zaɓi, don haka za mu ɗauke ka mu kai mota don zuwa station ɗin." Saurin girgiza kai Malam Musa ya yi ce, "Don girman Allah ofisa, kar ku yi min haka. Mu sasanta a nan kawai, ba na so iyalina su san halin da ake ciki." Ɗan jin polis ɗin suka yi kafin kuma wanda yake wa Malam Musa magana ya fito da waya yana kira. "Yallaɓai, mun zo mun samu wanda muke nema." Ya yi shiru alamun magana ake mishi ta wayar. Ya sake cewa, "Sir, ba zai iya takawa da ƙafafun shi ba, kuma ga sabon karaya nan a hannun shi." Ya faɗa yana kuma yin shiru. "Okay sir," ya faɗa yana kashe wayar. Ya dubi Malam Musa ya ce, "Baba, dole fa sai ka bi mu zuwa station ɗin. Don haka za mu ɗauke ka mu wuce salin alin, kuma adalci ɗaya za mu iya yi maka shine za ka iya sanar da matan gidan gudun tunanin wani abun ya same ka. Don haka za ka iya musu bayani." Shiru Malam Musa ya yi kafin ya ce, "Yallaɓai, mu wuce kawai, wallahi ba na so ko da wasa yara na su san 'yan sanda za su kama ni akan laifin da ban san na yi shi ba." "Haba baba, ai ka san dai haka kawai ba za mu zo har gida mu tafi da kai ba tare da dalili ba ko?" Ɗan sandan ya faɗa yana kallon Malam Musa. Kai Malam Musa ya ɗaga yana faɗin, "Haka ne yallaɓai, to mu je." Ya fara yunƙurin tashi yana dafa bango. Polis ɗin da bai yi magana ba ya yi saurin kamo kafaɗun Malam Musa don ganin kamar zai faɗi. Ɗaukar shi kamar wata amarya ya yi hanyar waje da shi, ya saka shi a mota suka tafi.
Kamar dai kullum, za mu dakata a nan. Ku sani duk wani labari dan ba akan tashata ta Taskar Arewa TV ko kuma Zara Lux Hausa Novel ku gani ba, ku yi reporting ɗin channel ɗin nan. Saboda wannan ai zalunci ne. Allah ya isa, wallahi ban yafe ba.